Kowa ya yi shiru, ku saurari. Ba za mu yi maganar wani sarki ko wani mai mulki na duniya ba, ba mu da wani maganar wani basarake ko wani maganar wani mai mulki. In ka ganan an yi maganar wani basarake ko wani maganar mai mulki, to wannan basarake ko mai mulki masoyin annabi ne. Idan kan muka ga kai kana da mulki kuma kai masoyin annabi ne, sannan kana da sarauta, kai masoyin annabi ne, za mu yi maganar ka. Wallahi tallahi za mu yi maganar ka. Amma ko mun sarautar ka, kai makiyin annabi ne, to ina ruwan mulki? Ina ruwan mulki? Manya manya makiya annabi, ina ruwan su? Irin su Fir'auna, su Hamana, su Namaruzu, ai kan duk Allah ya tsine musu, duk Allah ya tsine musu saboda mai makiya annabawan zamanin su. To yaya kai an zo za a yi maganar annabin lokacinka wanda Allah ya aiko shi wajenka? Allah fa ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mutum ne ga baki da a zo ana magana annabi, kai kana gefe wuri ne kana surutu. Wannan abu ba shaida ne kuma. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, in wani mala'ika ya kalle ka, nuna ka, ya ce Allah ya tsine maka albarka, ko zuranka ba za su yi albarka ba. Ko zuranka, ƴaƴanka, jikokinka, zuranka har abada a tashar yoma ba za su tsinci komai ba. Kasuwar za ta tashi, su ba su samu komai ba.
Allahu Akbar.
Nan wannan majalisin da muka zauna, fadan Allah muka zauna, kuma majalisin annabi ne. Saboda haka kowa ya shiru a ji me za a faɗa. Mu ba abin za mu faɗa, Allah ne zai kwararo mana da abin za mu faɗa. Ba mu tano abin za mu faɗa ba, amma albarkacin mu zai tsayawa mu a wannan wuri, Allah ne zai kwararo mana da abin da za mu gaya muku. Muna fata abin da za mu gaya muku, da mu kawo mu masu faɗa da ku kanku duka mai amfani da shi. Muna fata abin da za mu faɗa da mu kawo mu da mu duka kanku masu ji, mu yi tarayya a cikin taskan Allah wajen ba da sakamakon abin da muka zauna a kan shi. Shine wannan taro, kamar yadda Alfaza zai faɗa, ya fuzu bai riba kila huwar muhaddis, da mai faɗin yabon annabi da wanda ya zauna yana saurare, duka gabaki da sun samu amfani kuma sun rabauta.